Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Shirinmu na mu tattauna, a shirin da muke kawo muku a manyan baƙi don tattauna al'amura da suka shafi rayuwar al'umma, musamman a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Yau babban baƙonmu a wannan lokaci shine Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo, shugaban ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano. A madadin hukumar gidan talabijin na Mahasa da masu kallonmu da sauraronmu, a nake marhabin lale da babban bako namu, Alhaji Sani Muhammad. Barka da isuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina godiya matuƙa da gaske.
Na'am. To bayan haka, kafin mu shiga ainihin tattauna abin da za mu tattauna a kai, za mu so mu ji tarihi takaitacce na wannan ƙungiya taku ta mafarauta, ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce wacce aka kafa ta shekara wajen 26 da ta wuce, tun a zamanin mulkin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a zamanin mai martaba marigayi sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah jaddada masa rahama.
Amin. Na'am.
A zamanin wani kwamishina na 'yan sanda ana ce masa Ke Zudari. To a wannan lokaci aka kafa wannan ƙungiya. Kuma dalilin kafa wannan ƙungiya a wannan lokaci, an shiga wani zamani mafarauta na jihar Kano ana cikin fitina. Akwai ɓangare kafa biyu, da ɓangaren mutanen Kura da ɓangaren mutanen Yadakwari. Ana ta rigingimu, ana kashe juna, ana raunata juna da sauransu. Nan cikin birni kuma shi ma ana ta fitintunu a unguwanni, misali Warura, Gyaranya da gurare da dama dai. Haka kuma matasa an tafi stadium na ma a ta fitina. Gari ya lalace a lokacin fiye da tsammani.
Subhanallah.
Saboda haka wannan kwamishina na 'yan sanda wannan lokaci, a ƙarƙashin umarni na mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, da jagoranci na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, aka yi tunanin kirawo wasu jagorori, manyan mutane da suke cikin harka, saboda ita wannan harka ta farauta harka ce ta gadon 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 gado. Wasu kuma sun shiga ne bisa ra'ayi da soyayya.
Eh, haka.
To saboda haka kira manya suka shigo cikin harkar. Misali irin su marigayi Alhaji Ɗasabe Dogari, lafidin sarkin Kano na wancan lokacin, yana cikin wanda ya jagoranci mafarauta na wannan lokacin na jihar Kano, da mutane irin su Alhaji Alaba, su Datti Bakin Shara, da mutane da dama dai ba su lissafi, a taƙaice za a
Na'am, a taƙaice, na'am.
Aka zo aka haɗu aka kafa wannan ƙungiya da mutane su Sani Gwani mai dawan Kura da Ɗa Sawan Dodo mai dawan Yadakwari, manyan abokan gaba, wanda a da ko a masallaci ba su haɗuwa.
Subhanallah, saboda gaba.
Amma sakamakon wannan haɗin kan da sulhun da aka yi, ya zama suka kama auratayya ma. Aka yi ta hayayyafa. Akwai Adahama na garin Malam, Allah ya ji kansa, da ya rasu ya bi wasiya kada kai sai sarkin don Yadakwari ya zo, sabida zaman lafiya, wanda da ko a hanya ba Haka kuma aka yi, kaga arziki ya Kuma muka zama, Allah ya taimake mu, muna cikin harkar, kuma mun yi karatun nan na zamani.
su haɗuwa. yi. Masha Allah.
Muka shigo, muka shiga cikin harkar sosai katitir, aka yi bakin ƙoƙari, aka haƙurƙurtar, aka wayar da kai, aka samu maslaha ta harkar diplomasiya. To tun daga lokacin ake zaune ƙalau. Kuma wannan ɗin sai muka yaɗa abin zuwa jihohinmu na Jigawa, Bauchi, Kaduna, duk jihohin nan na arewacin Najeriya.
Na'am.
Sakamakon wannan ta Kano ita ce ta haifar da duk zaman lafiya a jihohin Najeriya nan na arewacin Najeriya nan 19.
Wa'annan na arewacin. Masha Allah.
Kaga arziki yayi.
To alhamdulillah.
Wannan shine a ɗan taƙaice tarihinta.
Yauwa. To a kwanan baya ne wani abu haka na rashin jin daɗi ya afku ga abokai irin na ƙungiyarku, ko in ce abokai aiki irin aiki naku, wato mafarauta, bayan da suka je farauta suka dawo daga jihar Rivers, sannan kuma suka biyo hanya ta biyo da su ta jihar Edo, abubuwa marasa daɗi suka faru har suka abun da ya faru ya faru. Ya za ka bayyana wannan al'amari misali, tunda bisa la'akari da kayi magana cewa ku taku ƙungiyar ta zaman lafiya ce, kuma bisa la'akari da su ma ba farwa waɗanda suka far musu suka yi ba, bare a ce a'a su suka fara far musu, bare a ce ga shi ja abubuwan da suka faru.
Gaskiya.
Na'am.
To za mu soma da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Wannan jarrabawa da muka gani, Allah ya tuba, tun da muke harkar dajin nan ba mu taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba.
Na'am. Irin wannan haka.
Mu ka ga yanzu a shekarunmu mun zama manya from nowhere
Haka.
inda shekarun boko ana shekara 64, shekarun Arabiya ana 66, kaga ai an To ka gani, amma ba mu taɓa ganin irin wannan tashin hankali.
Eh, shekaru. Haka. Na'am, eh. Ai sosai an yi nisa. An ja sosai. Haka. Duk da gaba da ake a irin nan jihar Kano da ake tsakani.
Wallahi ai ba a taɓa ganin irin a sa mutane a babbake su.
Eh, eh, haka, haka.
Wannan ai ya wallahi da ni da mafiya yawa daga cikin mutane ba mu iya kallon hoton ba.
Eh, yana da tashin hankali ƙwarai. Wane mutum ai.
Saboda abin ba daɗi. To abubuwan da suka faru sun faru a matsayinmu na musulmai, kuma mun haƙiƙantar da cewa abin nan ƙaddara ce, Allah ne ya aiko.
Haka, gaskiya ne.
Domin saboda su mutanenmu, sakamakon wannan ƙungiya tamu, duk bayan sati 2 muke taro tun da aka kafa ta.
Na'am.
In wani dalili ya sa ake ɗaga, ko an zo azumi ko sallah ko wani abu ake ɗaga.
Ko wani abu ne.
Ka gani? To yanzu kuma mun mai da taron wata-wata saboda wannan matsala ta tattalin arziki.
Haka, lallai kuwa, lallai ta eh ta ƙwarai ta shafi kowa.
Kowa ana ciko-cikon yadda za a ci abinci. Eh wallahi to.
Ta shafi kowa, na'am.
To kullum muna wayar da mutanen mu kai birni da ƙauye. A zama masu bin doka da oda.
Haka. Haka.
Kuma a rinƙa kula da dokoki na ko'ina na ƙasa.
Na'am.
Kuma mutum koyaushe ya zama kyakkyawan wakili kuma mutumin kirki.
Haka.
To ita wannan mutanenmu, kamar yadda na gama, harkar farautar nan kashi-kashi ce.
Haka.
Kamar yadda na gama, akwai gadon gadon gado, akwai mutanen da banda gadon ma kuma sana'a suka maida ita gaba ɗaya.
Gado, eh, da kuma sha'awa ce ta shigar da su. Eh, ta mai da ita. Haka.
Ita suke ci da sha da iyalansu, su sutura, su rayu.
Na'am, eh, tunda abin da aka samo a daji shi za a sayar.
Eh, saboda kaga su mutanen namu da suke zuwa kudancin Najeriya farauta, a rana fa sai mutum ya kama, sai su kama nama na 500,000, 600, 300, 400 a rana.
Eh, a rana.
Irin wannan suke haɗawa suna ci da iyalan, suna rayuwa, suna rufin asiri, karatun 'ya'yansu, 'yan makaranta da komai da komai.
Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga babban abu ne. Kuma su mutanen namu a can kudancin Najeriya, misali Lagos, Ogun, har ita kanta Benin ɗin da Rivers.
Na'am.
Akwai jama'an mu a can da suke sun mazauna can suna sana'a.
Sun zauna, sun kafu. Eh, sun eh, na'am.
In sun je can suke sauka a gunsu.
Haka, haka.
Kuma duk sanda mutane za su tafi, kuma 'yan ƙungiyar tamu kowa yana da identity card na cewa mutumin kirki ne, ɗan ƙungiyar zaman lafiya.
Eh, na'am. Eh, gashi, eh, ƙwarai, na'am.
And at same time kuma inda duk za su tafi suna zuwa a ba su takarda ta gabatarwa wanda in sun je can ta zama shaida ko a hanya ko a can kuma inda za su daji, wannan takarda tana taimakon.
Na'am. Haka. Mutum yana riƙe da lasisi dai.
Eh, kuma masu bindigogi, kowa bindigarsa tana da lasi.
Na'am.
Kome na ƙa'ida ana cika, muna tabbatar da haka yayin da kowa zai tafi, kuma muna wa mutane gargaɗi.
Haka. Na'am.
Kaga wannan abu ne babba kuma muhimmi tunda harkar cin abinci ko ina take mutum zai rayu.
Haka. Haka. Haka, cin abinci. To dama dalilin tambayar da zan maka ta gaba ita ce, me yasa ku 'yan ƙungiyar taku lallai sai sun tafi dajukan wato ainihin kudancin ƙasa? Misali in ka yi la'akari da nan arewa ma dajikan da muke da su ya isa wataƙila a irin wannan neman abincin.
Gaskiya ne. To abubuwa ne inda ake farautun mu nan jihar Kano da Jigawa.
Haka.
Allah ya mana baiwa ta al'umma. Jejinan mu sun ƙare.
Mm, haka.
Inda duk za ka farauta a nan Sai dai ɗan zomo, kurege ko wani
Eh, na'am, wani ɗan da bai taka kara ya karya ba.
To ka gani, wanda da ɗin nan daga bakin ƙofar ɗan gudun nan muka je Rumfa College, muka wuce gidan sarki ɗin nan. Tun daga nan muke so mu kama zomo da kaga asibitin Aminu Kano, nan muke wuni muna kama zomo da. Ka gani? To yanzu ko ina?
Yanzu ya zama guri, ya zama alƙarya.
Yanzu jihar Kano inda duk ka tafi ka tafi minti 5 ba a cikin gari ba.
Ba a cikin gari ba, haka.
To wannan ya sa Ƙare.
ƙarewar dajin.
To saboda haka sai aka koma farautar Bauchi, aka koma farauta Kaduna, Neja, har aka matsa ana tafiya can kudancin Najeriya.
Kudanci, eh, na'am.
To kuma nan North West da North Central yanzu ta lalace saboda harkar rashin tsaro.
Tsaro, haka.
Wasu guraren ba su shigo Saboda mu yanzu mahankalta mu ja mutane mu tafi irin nan North West ko North Central farauta, mu mu tsira, ɗan wani bai tsira ba.
ba su shigo. Haka, haka.
Me za mu ce da iyayen mutum?
Lallai kuwa, lallai.
To saboda haka wasu guraren dole ake kiyayewa, ake haƙura. Can kudun kuwa ba a da matsalar insecurity nan, sai dai harka ta ƙiyayya kawai.
Haka, na'am.
Sai harka ta ƙiyayya ta yi abokan Da ƙabilanci da sauran.
Ta ƙabilanci da sauran.
Allah ya sauka, wani abu ba ma so mu faɗa
Saboda gaskiya ne ƙwarai.
Ka gani? To wannan yana cikin abin da sa mutanen mu suke Kuma za su tafi suna da izini da kuma a ƙa'ida duk ɗan Najeriya yana da izinin zama a ko'ina, ya ci, ya sha, ya sana'a, ya komai.
tafiya can. Haka, haka.
Kamar mu yanzu misali nan jihar Kano, ɗauki unguwar Jaba ɗin nan. Duk ire-iren mutanen ne abokan zaman mu na ko'ina a kudancin Najeriya.
A kudanci, eh.
Sai ga mutum ɗaya da gida ya fi miliyan 100. Shi ɗaya a wannan Kuma suna zaune ƙalau ƙalau.
A nan wajen. Lafiya ƙalau, ba mai cewa ta tafasa.
Ba mai cewa ta. Baƙo ya zo ya arzikinsa ya ci ya more, ɗan gida ya taimaka leburanci, haka ake ta fama ko muna zaune ƙalau.
Eh, haka.
Ka gani? To kaga me yasa in ban da wani abubuwa na shaiɗanci na zamani, mutanen namu na kudancin Najeriya za su rinƙa haka? Bai kamata ba. Wanda mu ɗin nan, ni yanzu na gama aiki na matsayin darakta a ƙaramar hukuma, shekara ta wajen 4 da gama aiki.
Na'am, na'am.
Kuma abin da na karanta a jami'a tarihi na karanta. Da ni da duk wani masana tarihi sun san ya aka ita ma can kudancin Najeriya ta haɗu da sauransu da sauransu.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
To kaga ba dalili. Saboda haka kuma su can ɗin ma fa da mutanen kirki, ban ce ba mutanen kirki.
Ba ce, A to dama.
Dan saboda ita kanta Edan nan akwai sanda mutanenmu da suka je farauta can suka samu wata matsala. Wani garin harbin gada sai ya harbi ɗan uwansa.
Ayya, a ƙafa.
Sai suka mun waya ga abin da ya faru, sai na ce takarda da muka ba ku tana nan ta tafiya, suka ce, na ce je kowace police station su gabatar. Wallahi da suka je, DPO garin shine ya kai su asibiti. Aka yi treating ɗin sai ba su kuɗin mota suka dawo nan.
Suka dawo, na'am.
Kaga ai kaga an samu mutanen kirki.
An samu mutane sosai.
Zafo ba za mu ce To ka gani?
Babu an taru an zama ɗaya ba. Eh, na'am, gaskiya
To wannan suna cikin abubuwa da suka faru. Mu mutanen dai masu bin doka. Kuma ko a wani incident da ya faru, mutanen duniya kaf za su san cewa mun bi doka an kuma yi haƙuri.
Eh, gaskiya.
Saboda abin da ya faru, mutanen a Rivers suka yi farautar nan, sun dawo ga azumi.
Ga azumi.
Za su taho gun iyalan su yi sallah. A kawai duk da bindigogin nasu na farauta duk suna da ɗaure a sama, su kuma suna zaune ne na gaba, kawai suna zuwa suka fusgo su aka soma wannan abubuwa marasa daɗi.
To da yake lokaci ya to, me kuke wajen haƙurƙurtar da jama'a wajen cewa ba a ɗau wani abu ko a nemi a ɗau fansa ba bisa wannan la'akari
To abin da ya faru, soma za mu da godiya ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Malam Abba Kabir Yusuf da dukkan mataimakansa da kuma manyan malamai da 'yan ƙungiyoyi na kare 'yancin ɗan adam da 'yan jarida da malamai da lauyoyi da suka shigo harkar gaba ɗaya, suka ce komai ɗin nan da su za a yi, da su za a yi ta yi.
Da
Kaga wannan ya kwantar mana da hankali.
Gaskiya ne.
Kuma mun ga hakika don shi kansu gwamnan Edo ya zo hannan, ya zo ya babba da guda aka tafi can ya jaje ya ta'aziyya da sauransu.
Kuma har ma an kafa kwamiti.
An kafa babban kwamiti wanda zai bibiya wa tsakanin gwamnati Kano, Edo har da gwamnatin tarayya. Kuma godiya ma ga shi kansa shugaban ƙasa da mutane irin su Barau Jibrin, su Kawu Sumaila da ire-iren da suka babba da gudunmawa. Barau Jibrin naira miliyan 16 ya ba. Kawu Sumaila ya ba da sama da naira 500,000 ga duk wanda suka samu wannan matsala. To kaga arziki yayi. An caring for us. Kuma kowa na nuna Alhininsa. Sai babban abin da za mu ƙara faɗa, shekaran jiya sai aka yi mun waya daga gidan rediyon Jamus cewa ga gwamnatin tarayya ta Kano da Edo sun kafa kwamiti don warware matsalar nan, amma wai an ce muna nan muna shirin tafiya ɗaukar fansa.
kwamiti
Sai na ce ba gaskiya ba ne. Na ce wannan abin ƙarya ne, mutanenmu ba sa nan haka ɓata gari ne.
Ba wani shirin ɗaukar fansa.
Sai daga baya sai muka gane cewa wannan shaiɗancin na harkar waya shine mutane kawai suka rinka ɗaukar hoton mutane, tsofaffin hotuna, ana turawa cewa gashi nan mutane an tafi harkar ɗaukar fansa.
Ake haɗawa. Subhanallah, subhanallah.
To shi duk mun sanar, mun tuttura, mun ce duk mutumin da aka kama da haka ya kuka da kansa.
Na'am, gaskiya.
Babu, ba mu yadda ba. Kuma muna ƙara godiya da irin abin da gwamnati ta yi, kuma da fatan kowa ci gaba da zaman lafiya. Yanzu akwai haka mutanen namu ran Juma'a su tafi jihar Nasarawa, suka zo karɓar izini, muka ce a dakatar.
A dakatar, yawwa.
Babu wannan har sai abu ya warware tukuna.
Sai abin ya lafa.
Yawwa, sai komai ya warware. Kuma mutanen mu ma muna godiya ga ƙungiyar mu ta ƙasa ƙarƙashin Alhaji Gado da Masun Kwantagora, Alhaji Baba, su ma sun nuna rashin jin daɗin, suna nan hanya su togun jaje insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma godiya ta musamman ga mata na cikin gida, matan aure sun nuna damuwarsu, suna takaicin wannan abu, su ma mun gode musu.
To, masha Allah.
Allah kuma ya saka da alheri.
Kowa da kowa.
Kuma muna ƙara godiya ga wannan gidan rediyo ta Mahasa da fatan da talabijin, da fatan Allah ya ƙara musu ɗaukaka da ci gaba da kariya.
Da talabijin.
Allah ya ba da dama duk da tafaka jagororin gun, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu haƙuri.
Na'am, masha Allah. Amin. Amin ƙwarai.
Duk da ba yabo za mun san shi jagoran gun.
Amin. Mun gode. To mun gode ƙwarai da gaske. Bisa la'akari da ƙurewar lokaci dai ka ce ka yi ritaya daga aiki, wataƙila ma wata farauta ma ina jin ka ita ma ka yi ritaya hala.
A ina, ai Allah, ai ni ba abin da nake jin daɗi irin daji.
To alhamdulillah.
Wai mai ɗaki na nace shi jeji ga ƙaya, ga yunwa, ga ƙishirwa. Ta ce wannan shine jin daɗin naku? Na ce i. Ta ce wannan jin daɗin naku daban mamaki yake.
Subhanallah, subhanallah. Mun gode ƙwarai da gaske. Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo kenan, shugaban ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano. Mun gode da ka sami lokaci ka zo ka tattauna da mu. Ko kana da wani saƙo ne ƙarshe?
Muna fatan wannan gidan rediyo mai albarka za su ba wannan ƙungiya ta mu ta mafarauta wata awa ta musamman a rinka program na mafarauta.
To masha Allah. To Allah ya sa.
Yadda za a zo a rinka su ma ko ma rinka ba su dan wani kaskaifi.
Ana yin Ko a riƙa yin cau ɗin ko? To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah saka da alheri.
Kwarai da gaske. Masu kallon mu da sauran mu, Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo kenan, shugaban ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano, muka tattauna da shi a shirinmu na mu tattauna. Mun gode ƙwarai da gaske da ka samu lokaci ka halarci wannan fili namu.
To mu ma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Allah ya ba da duk abin da ake nema. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ya ji kan magabata.
Alhamdulillah. Amin, amin. Amin, masha Allah. To gaba ɗaya masu kallon mu, ni ma nan zan yi sallama da ku, sai mun sake saduwa wani shirin in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.